Allah ya yi shaida, mala'iku sun shaida, mumine sun shaida, duk wanda ka gani a wannan wuri masoyin annabi ne. To ko a wannan kaɗai muka tsaya, alhamdulillah, mun ci riba. Sannan haɗuwar tamu ta biyu kuma, dukkan mun taru ne don mu girmama wanda Allah ya girmama. Annabi Allah ya girmama shi. Da Allah ya girmama kayan shi, kaga kenan ya zama wajibi ga dukkan mumini ya girmama wanda Allah ya girmama. Kuma cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɗauka shi annabin ne zai karu da girmamawar taka. A'a, mu da muka yi din mu ne za mu karu. Shi Allah, annabi Allah ya kawo annabi ne don ya zama tsira, ya zama rahama. Kuma ko da tashin kiyama da kake gani, Allah ya shirya tashin kiyama ne don ya nuna mutane girman matsayin da Allah ya wa annabi. Mutane su gane irin girman da Allah ya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To haka Allah ya zaɓi shi, ba mu shi a matsayin shi ne annabi. To tun kafin kowa ya girmama annabi, Allah ya girmama shi. Shi ya saka ma ko a halitta, kafin kowace halitta, kafin kaunu gaba ɗaya, sai ya fara halittar hasken shi annabi. A lokacin da Allah ya halicci hasken annabi sallallahu alaihi wasallam, babu kowa ba komai, sama ko ƙasa, samman nan guda bakwai, daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai ba ko ɗaya, ƙasai daga ta farko har ta bakwai ba ko ɗaya. A lokacin hatta al'arshin Allah babu shi, kursiyi ba maganarta, gabar da yamma, kudu da arewa duk babu su. Malamai suka ce babu ma a lokacin babu ita, wai ma'ana wani abu da zaka duba ka ce babu. To a lokacin da Allah halicci hasken annabin, babu ma ba a halicce ta ba, balle a san akwai wata aba babu. To sai Allah ya halicci hasken annabin shi. Wannan hasken da ya halitta, sai Allah ta'ala ya aje hasken a gabansa na zati, ya kalli hasken da kanshi. Ka suranta abu. Allah da ya halicci hasken, sai ya aje hasken a gabansa na zati. Allah da kansa yake kallon hasken na manzan Allah. A lokacin kuma yake wa Allah ibada. Tun a lokacin yake wa Allah ibada, aka ba shi wasu makamai wanda a kowanne makami Allah ya ajiye shi, ya ɗabi iya zaman da yake so ya yi na masha'a, yana wa Allah ibada, yana wa Allah bauta a ciki. Irin su maƙamul ƙurbi, su maƙamul hubbi, su maƙamul raja'i, su maƙamul haya'i. Waɗannan maƙamai a rufe suka ce a kowanne maƙami ɗaya sai da manzon Allah ya zauna kwatankwacin shekara 70,000 yana wa Allah ibada. Kuma aka ce shekara ba ana nufin irin shekarar mu ta inna iddata shuhurin inda Allahi sana ashara shaharan fi kitabillahi ba, a'a, ana maganan wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Ana lissafin yaya shekara yake a gurin Allah. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. In Allah ya ce shekara, to a irin lissafin malamai suka ce shine in ka ɗauki yini ɗaya a gurin Allah, to yana daidai da shekara 1000 irin namu ne. Shekara 1000 shine zai baka yini ɗaya. To a irin wannan Allah ya ajiye annabi a waɗannan makamai ya ƙure bauta. Shi ya saka maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam yake cewa laqad jala qabla al-kauni fil ghaibi wahdahu bi izzin wa tashrifin wa sirri mukassas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin kaunu, in aka ce kaunu, duk wata halitta komai kankanta ta komai girmanta tana cikin kaunu. To tun babu kaunu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya halicci kayansa ya kewaya fil gaibi wahdahu, shi kaɗai a cikin gaibu na Allah gaba ɗaya ya kewaya gabar da yamman gaibu na Allah, kudu da arewanta, sama da ƙasa da kusurwarta, ba inda Allah bai kai annabi ya nuna mar ba. Da wata irin buwaya, da wani irin sirri da Allah ta'ala ya keɓe manzon Allah da shi.
To haka kafin ya ba mu shi a matsayin ya zo mana a annabi kenan. To shi ya saka a ɗauko annabin a ba mu ɗin har mu iya karɓa mu zauna da shi, sai da Allah ya shirya ya ga in ya bayar ruhin zai iya ɗauka tukuna ya ba da shi. Amma ba dan Allah ya shirya ya yadda ya ga dama ya ba da shi a yadda ruhin zai iya karɓa ba, wallahi ba duniya da za ta iya karɓa annabi ta zauna da shi. Shi ya saka ma Allah ta'ala da kansa yake cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi, sai ce lam faddu min hawli. Fa bima rahmatin minallah, rahama ce daga Allah ta sa linta lahum, ka zama tubus a gare su har za su iya karɓa. Idan muka duba a mala'ika Jibril alaihi salam, akwai lokacin da manzan Allah ya ce mar, ya Jibrilu, ka bayyana in ganka a Jibrilinka da Allah ya yi ka, ka fito a Jibrilinka, domin yana zuwa annabi ne a siffar mutum. A siffar mutum Jibrilu yake zuwa gurin annabi. Sai annan sai annabi ya ce mar, ka bayyana a Jibrilinka. Kuma malamai suka ce zuwa ɗaiɗai da ya zo wa manzan Allah, akwai annabin da shi Jibrilu ma a mafarki yake ganin shi. Akwai annabin da in Jibrilun zai zo sai dai ji muryar Jibrilu a mafarkin ma ba zai gan shi ba. Akwai wanda kuma a fili haka a farke zai ji muryar Jibrilu amma ba zai gan shi ba. Wani kuma ya ga Jibrilun sau ɗaya to ba zai ƙara ganin shi ba kuma shi ke na ila yawmil qiyama. Wani annabin ya ga Jibrilu sau 10, wani ya gan shi sau 20, wani ya gan shi ƙasa da haka. Amma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Jibrilu sai da ya zo sau 124,000. To nan sai annabi ya ce, ya Jibril, ina so in ganka a Jibrilunka, yadda Allah ya halicce ka Jibrilunka. Sai ce, ya Rasulullahi, zai magana sai Allah ya ce, a'a Jibril, ai ba a musu da shi. Shi in ka matsa za ka yi musu da shi akan abin da kake so, to in baka yi arziki ba yanzu sai Allah ya shafe ka sai ya kawo ni. Sai Allah ya ce Jibrilu, rikide ka zama Jibrilun naka. Take Jibrilu sai ya rikide sai ya zama Jibrilunsa. Annabi da kansa da ya gan shi sai da ya faɗi ya suma, haka Imam Muslim ya ce a ruwayarsa. Annabi ya faɗi ya suma da ya ga mala'ika Jibril. Can sai Jibril ya dawo mutum, da ya tallafi annabi da ya farka sai ce, haka kake ya Jibril? Ya ce, eh haka nake. Ya ce, ya ka gani? Sai ya ce, na ga ka toshe mafudar rana ne gaba ɗaya, inda rana take hudowa na ga ka toshe gabashin duniya, bangon duniya na gabar ba abin da ake gani sai kai, sai halittarka. Sai mala'ika Jibrilu sai ya ce, ai a cikin mala'iku ma ni ƙarami ne, in ka kai cikin manyan mala'ikun ne ai mai karamar halitta ne, ni cikurkur ne ai. Yanzu inda za a ma kashafin ganin malakul mauti, to ya kenan? Siffar malakul mauti shi kuma sai aka ce inda za ka tara ruwan duniya gaba ɗaya, kogunan duniya, ka samu guri ka zuba, sai ka ɗauka ka kwara a kan malakul mauti, ɗigo ɗaya ba zai ɗiga ƙasa ba, kansa ne kawai zai tsotse ruwan gaba ɗaya saboda girman halittar da Allah ya ma. To a nan abin da nake so mu lura da shi shine ga Jibrilu annabi ya gan shi sai ya faɗi ya suma. Daga baya Allah ya tada annabi. To yanzu misali ka kaddara Jibrilun za a bamu, yanzu a ce Jibrilu ya zo nan cikin garin Inusari, kana ga wanne makani ne zai iya karɓan Jibrilu? Wanne idan ne zai iya kallon mala'ika Jibril wanda manzan Allah da kanshi da ya gan shi sai da ya faɗi ya suma? To kana ganin in Jibrilu ya zo ya bayyana, me kake ganin zai faru? To amma bari ka ji. A daren da aka yi Isra'i da Mi'iraji, da Allah yake so ya ga annabin shi, Shi in ban manta ba, Annabi Musa shi so yake ga Allah. Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tareni. Da ya zo miƙati sai ya ce wa Allah, ina so in ganka. Allah ya ce a'a, ba za ka ganni ba. Kaga ai bai yadda Allah ya bayyana Annabi Musa ya gan shi ba, haka ne ba? To shi mai gida, shi kairul kalki, shi Abdu dan Abdu, jikan Abdu, kakan Abdu, shi yana kwance a ɗakin Sayyida Nana Ummu Hani, yana kwance yana bacci irin nasu na manya. Allah ya ce Jibril, ka je ka kawo min kayana, ina so in gan shi. Shi Annabi Musa so yake ga Allah, Allah ya ce a'a. Yanzu shi kuma annabi so ake a gan shi, a kawo min, ina so in gan shi. To da aka yi abin da aka yi na ana so a yi Isra'i, lokacin da aka mala'ika Jibril zai zo ya gayyaci annabi zuwa sama, zai taso, sai Allah ya ce Jibrilu, ai zuwa ka ɗauko min shi ya fi gayyar mutum ɗaya, ba kai kaɗai za ka ji ba ya Jibril, ina buƙatar ka je ka gayyaci cikin manyan mala'ikun nan, ka je ka ɗauko Israfil da Mika'il da Azra'il, waɗannan mala'ikun guda uku ina so duka ka gayyato su. Kaga sun zama su nawa kenan? Su huɗu. Ga Jibrilu, ga Mika'ilu, ga Israfilu, ga Malakul Mauti. Allah ya ce to ku za ku je, Jibril ya zama shine shugaba, ku taho min da annabi na. A duk da hakan su hudun ma da za su sauko, sai Allah ya ce kowanne ɗaya ya je cikin runduna ta mala'iku, kowanne ɗayan ku ya je ya ɗauko mala'ika 70,000 70,000. Kaji ba? Kowane ɗaya a cikin mala'ikun huɗu ya je ya ɗauko mala'ika 70,000 70,000 ya zo da su. Suka yi rakiya, da aka zo ɗakin na Ummu Hani, Jibrilu ta sama ya shigo. Da ya shigo aka buɗe sama ya shigo. Annabi na bacci, sai ce to kowa ya samu nutsuwa, annabi yana bacci sai ya farka. Domin in annabi yana barci ba a cewa tashi. Da ka tada annabi a barci, in baka yi wasa ba sai Allah ya shafe ka. Mutum zai iya ridda in tada annabi yana bacci. Suka nemi guri suka zauna, sai da annabi ya farka da kanshi. Sai ya ga Jibrilu, ya ce ya me ke faruwa? Sai ya ce Allah yana gaishe ka. Kuma yan kintsa ne kawai, Allah ya ce mu je, yana so ya ganka. Shikenan aka fito ga buraka. Wannan burakar da ake so a yi Isra'in a kanta, da annabi ya tinkaro zai hauta, sai ta ɗan ja baya haka. Jibrilu sai mata tsawa ya ce kinki mai da hankali, kairul kalki ne zai hau gadon bayanki. Annabi Muhammadu ne zai hau gadon bayanki, baki gane shi ba ne? Ta yi tangal-tangal ta tsaya, kunya ya lulluɓe ta, sai ta haɗa gumi. Ta nemi a yafe mata, ta ce wallahi ban sani ba. Aka yafe mata. Sai ta ce ina son alfarma ɗaya zuwa biyu kafin annabi ya hau gadon bayana. Me yake buƙata? Sai wannan buraka ta ce ina so ya Rasulullahi kamun alfarma, ranar lahira ka kira ni ka hau gadon bayana ka yawo a kaina a filin kiyama. Na biyu kuma ina so ka lamunce min da aljanna. Annabi ya shiru sai ya ce to a biyun an muke ɗaya banda ɗaya, an baki aljannar, amma kuma maganar a kiyama in kira ki in hau gadon bayan ki in yawata babu, ki haƙuri, ina da wadda zan hau a filin kiyama. Dole ta haƙura. Aka yi Isra'i, a nan ya hau aka tafi, aka je Baitul Maqdis. A Baitul Maqdis aka yi abin da za a yi, aka tara masa annabawa 124,000, suka karɓi madadi, aka sa musu albarka, ya bar su ya tahi. Aka je sama ta ɗaya, aka je sama ta biyu, aka je sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, ta bakwai. Kuma kowanne sama an ajiye annabin da zai tiri Annabi Muhammadu. Kuma kowanne sama an tara mala'ikun da za su tare shi.
Abin da yake so in kai mu in nuna mana wai girman matsayin da Allah ya ba annabi, yadda hankalinmu zai iya karɓa. Duk inda ya je aka mishi marhaba, duk inda ya je a masa marhaba ya wuce, duk inda ya je mala'iku suka miƙe tsaye. Aka ce aka yi rahin sa'a, wani mala'ika bai gane annabi ba, ya tunkare shi bai miƙe tsaye ba. Jibril ya daka mar tsawa ya ce, kai baka san annabi ba ne, ba za ka miƙe ba? Ya ce ban sani ba. Daga hadara ta zati Allah ya ce wannan mala'ikan, to daga yanzu miƙe tsaye, baka da zama ila yawmil qiyamah. Tun daga ranar ya miƙe tsaye, har yanzu yana nan bai san halin da yake ciki ba. An ba shi wannan punishment din kawai ya tsaya a tsaye ila yawmil qiyamah. To haka yana takawa, manzon Allah yana tafiya har aka je Sidratul Muntaha, magare tikewa. Ofishin Jibrilu yana tsakiyar magariyar, kan kowane ganye akwai mala'ika wanda suke tare da shi a wannan gurin. Da aka je wannan makamin, sai ga mala'ika Jibril ya ɗanyi baya. Da ya ja baya ya tsaya haka, sai annabi ya ce, ya za ka yi baya? Ya ce, ai taƙaddam, ka yi gaba, ba zai in wuce gurin nan ba. Me ya saka? Sai ya ce, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ba ɗaya a cikin mu face yana da makaminsa, to iya makamina nan. Jibril ya ce wa annabi, in na ƙara tako ɗaya nan ƙonewa zan yi. Ka ji ba? Taku ɗaya in na ƙara ƙonewa zan yi, ya Rasulallah, ai haƙuri, ai gaba. Yanzu sai kai. Annabi ya taka ya hau. A irin haɗuwan da ake da mala'iku da za a yi, mun ji annabi ya ga Jibrilu ya faɗi ya suma ko? Ta yanzu duk a cikin mala'ikun, Jibrilu yana gaya manzo Allah, ya ce, ya Rasulullahi, malakul mauti irin girman halittar da Allah ya mara, mu ma mala'ikun tsoronsa muke ji. Kwarjininsa da girman halittar da Allah ya mara, hatta ni Jibrilu ina shakkar malakul mauti. In za mu yi magana da shi sai mun sunkuyar da kai, ba ma ido huɗu da shi, ba mu isa ba, ba ma ido huɗu da malakul mauti. Jibrilu in zai magana da shi sai ya sunkuyar da kai kafin yi magana da malakul mauti. To amma yanzu da kairul kalki ya zo, mala'ikun nan kowanne ya miƙe a masa addu'a a wuce. Da aka zo kan shi, Jibril ya ce masa, yawa, tashi, annabi ya zo. Da manzo Allah ya zo, shi malakul mautin kansa sai miƙe. Da ya miƙe tsaye, yanzu su mala'iku shi suke shakka, ba sa so su yi ido huɗu da shi saboda kwarjini da girman makamin da Allah ya bashi. To yanzu ga mai makamin makamai ya zo gaban shi. Manzo Allah yana zuwa gaban malakul maut, yanzu shi malakul mautin shi yake tsoron hada ido huɗu da manzon Allah. Sai sun koyar da kai kuma. Yanzu ɗazubin Jibrilu aka gani aka suma, to yanzu shi kansa malakul mautin so yake ya sume saboda ganin kairul kalki ajma'ina. To yan uwa, ka ji irin girman makamin da Allah ya ba annabi. Aka taka aka tafi inda duk waɗannan mala'ikun ba su iya zuwa ba. Aka je aka hau bisa nur har aka kai inda Allah yake so ya gana da shi din, ba kowa ba komai a gurin. Jibrilun ma babu shi, komai babu a gurin. Kai an kai fagen da arifai suka ce har Allah ya ce wa annabi, ina Jibrilu? Sai ya ce, waye Jibrilu? Waye Jibrilu? Babu, an manta da shi saboda hadara ce daga Ahadu sai Ahmadu. An je hadarar da tafi ƙarfin kowa. Har kai inda manzon Allah sai da aka yi fagen da al'arshi kansa fa sun kuyawa yi, manzon Allah ya taka ya hawa ya wuce. Ya kai inda ba wani abu da za a ce sama da shi, babu shi. Ya je bisa ɗin nur, zai taka bisa ɗin nur da takalma, zai kwaɓe takalmansa, sai Allah ya ce, a'a, waɗannan takalman ba a kwaɓe su, ka taka da su ka hau. Annabi Musa a inda suke gani da Allah jeji ne da aka sawa albarka, amma da za su yi magana da Allah sai Allah ya ce masa, fakhlana alaika innaka bil wadil muqaddas wa cire takalmanka, kana guri mai tsarki.
Annabi Musa ya cire takalman sai ya watsar kafin Allah ya magana da shi. Amma shi mai gida da ya zo zai cire takalman, sai Allah ya ce, "A hawo da takalman ka." Da takalman ya taka bisa dunu ya hau. Shi ya saka wani mawaƙi yake cewa, "Annabi Muhammadu, takalminka ya fi kowa." To takalman da aka yi Isra'i aka yi Miraji da su, kai kana ganin wannan takalman ƙananan takalma ne? Kada mu manta, kafin mu ci gaba nan, wannan takalman na manzan Allah a irin makamin da Allah ya ba su, akwai lokacin da fa annabi yana cikin sahabbai ya fita ya je shiga wata gona. Sahabbai suna ta nema annabi ba su gan shi ba. A cikin sahabban Abu Huraira sai kutsa ya biyo, da ya zo sai yake tunanin annabi na cikin gonan nan, kuma an kewaye ta da katanga doguwa, a haurawa ba zai iya hawa ya fada ba, ba ƙofa da zai shiga. Sai ya ringa sa hannunsa yana gwagwayar jikin katangar, hannunsa na jini, haka ya fasa katangar ya shiga. Sai ga annabi a tsaye a ciki, ya ce, "Ya Rasulullahi, muna ta neman ka ne, muna tsoron kar wani abu ya faru da kai." Ya ce, "Ta ina ka shigo?" Ya ce, "Fasawa ne na shigo." Ya ce, "Marhaban." Sai ya ce, "Na sauran sabo?" Ya ce, "Suna cikin gari." Annabi sai ya ɗau wannan takalman nashi guda biyu, sai ya ba Abu Huraira, ya ce, "Je ka da wannan takalman, shiga cikin Madina. Duk wanda ya ga wannan takalman, to takalman sun bashi aljanna." Takalman manzan Allah. Wannan magana tana nan cikin Riyadus Salihin. Abu Huraira ya ɗauki takalman ya makale, ya shiga gari. Kawai da ya haɗu da jama'a sai ce, "Ka gane wannan takalma?" "Eh, a wannan takalma annabi ne." "To sa shahuruminka, takalma sun baka aljanna." Ya badu, wane mutum? Hattara aljanna. Da ya tadda jama'a sai ce, "Wannan takalma annabi ne, kun gansu? Eh, to an baku aljanna gaba ɗaya." Aka ringa yawo da takalman na manzan Allah. Yanzu annabi ya yi wa takalman ramana, takalmin ne yake rabon aljanna. In ba annabi wa yake da wannan makama? To yanzu dawo kan takalmin. Idan za a ga takalmi ya baka aljanna, yaya Abu Hurairah da ya ɗauki takalman? Dawo kan yasu takalman kansu, sai ka dawo kuma kai tunanin ƙafafun da suke taka takalman, digadigan da suke taka takalman, me tunaninka a kansu? Yaya zatin da ke taka takalmin kuma, ya shi kansa gaba ɗayan shi ɗungurungun ɗin shi? To haka Allah ya taba annabi wannan matsayin. A haka manzo Allah ya je zai cire takalma, aka ce ya hawo da su, ya hau da takalman sai ya taka, ya je inda ba komai, sai dai ya tsaya shi kansa, sai ya ci attahiyatu lillah. Duk wata gaisuwa kawai na yi wa Allah. Wai daɗi ne lulluɓe manzon Allah. Ka san Allah daɗi ne da shi. To yanzu annabi ne yake wa Allah kirari, sai ce attahiyatu lillah, duk wata gaisuwa da ta dace da Allah ammar. Azzakiyatu lillah, tsarkoki duka sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu salawatu lillah, daɗaɗan addu'o'i da salloli duka na Allah ne. Da ya tsaya nan sai zati ya karɓa, annabi ya ce, "Assalamu alayka ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi nawa, amincin Allah ya tabbata a gare ka, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, da rahamar Allah da albarkarsa duka an zuba ma." Annabi sai ya karɓa ya ce, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, aminci ya tabbata a gare mu annabawanka duka, sannan ya tabbata a bisa bayinka salihai." Jibril yana Sidratul Muntaha a tsaye, sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya." Jibril sai ya ce, "Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida lalle annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne." To a irin wannan tafiyar har an kai inda manzo Allah ya je zai dan taka, sai aka ce, "Tsaya, inna rabbaka yusalli, ubangijinka yana sallah." Kai ka taba ji Allah yana sallah in ba a hadara irin ta su Muhammadiyya ba? Annabi sai ya tsaya. Ashe sallar kawai Allah yana zuba annabi salati, yana ta dura wa annabi salati. Can sai zati ya ce wa annabi, "Udunu minni, Matso. Annabi ya taka zai cire takalma, aka ce da su za ka zo. Udunu minni, matso inda nake. Yanzu annabi ne ake so ya matso inda Allah. Subhanallah. Annabi ya matso. A na uku Allah ya ce wa annabi udunu minni, ƙara matsowa. Da Allah ɗan uwa, hankalinka ka suranta abin, ka ringa ganin abin. Annabi ya matso. Manzo Allah da kansa ya ce fadanautu, sai da na kusaci Allah. Fadanautu, na matso. Hatta kuntu kama qala ta'ala summa dana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna. Na matso, na matsa Allah, ga Allah ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun zama kamar ka ɗau kibiya ka ɗaura akan baka ko fiye da haka. Haka suke ganin su. Me suka gana, me aka yi, me aka yi, Allah ya ɓoye, bai gaya wa kowa ba. Duk kakale-kakalen malamai, kowane hadisi ka bai, illa iyaka a ce an bayi sallah 50. Amma me suka gana, wace magana suka yi, ba wanda ya sai ce ga abin da aka gana. Allah ya ce na rufe, ba wanda zai sani. Fa auhe ila abdihi ma auhe. Shikenan kawai ya rufe. To haka aka yi ganin a irin wannan ya dawo. Da ya dawo, ai girman abin ya sa kake ji malamai suna ta saɓani. Bahaushe ya ce in kaga ana wa gobara ihu, ƙarama ce. In gobara ta bunƙasa, kabbara ake yi mata. Annabi da ya dawo, ba sai hadara ta motsa ba. Sabon kansu ya suke tunanin annabi ya yi Isra'i, ya yi mi'raji, ya dawo, to ya ga Allah? Ya ga Allah? Wani sahabi sai ce a bai gan shi ba. Wani sahabin sai ce a'a, ya gan shi amma ba da idanunsa ba, da idanun zuci ya ga Allah. Wasu malamai suka, wasu sahabban suka ce a'a, haske ya gani, bai ga Allah ba. Kaga duka wannan menene saɓani? Shi in ka ga ba ana saɓani, girman abin yasa ake sabawa a kai shi. Girman abin yasa ake saɓani. In ƙarami ne yanzu za a yi a wuce gurin. Wani ya ce a'a, in dai annabi ne Allah, in dai Allah da annabi ne, annabi ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi. Ya ce ra'ahu, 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 har sai da ya shiɗe saboda faɗin ra'ahu ɗin. Shi ya saka maulan mu Shekul Islam wasu Sa'adatul Anam da ya zo raba gardamar sai ce a'a, in dai maganar annabi ya ga Allah ne, duk a ajiye wani saɓani gaba ɗaya. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Shi Shehu bibiya yake ya ga me zai ɗauko ya ƙara kambama girman manzon Allah. Ai shi yasa a Isra'in da Mi'rajin ma kai ka ce da shi aka yanayi da yake bin abin da ƙwaƙulo abin da sawa a fuddo abin ko mun zurfinsa a haƙa a gan meye a ciki aka binne. Sai ke cewa sara shuqul hujiba duna muzahimi wala kadimin illa tasanna lahu litu da na fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazainikal jabarutu fa sirrun sara lisirri bi sirri wahdahu fa ma samma. Wai can inda aka yi Isra'in da Mi'rajin babu komai a gurin illal haqqu wa sirru lahutu. To shi yasa akan wannan gardamar ta ya gani ko bai gani, sai ce a duk ku ajira rabbahu haqqan. Annabi ya ga ubangijinsa tabbas, haqqan tabbas, bi ainin. Saboda Shehu ya san a cikin malamai akwai masu cewa Isra'in da Mi'rajin ma ai a mafarki aka yi. Sai Shehu ya ce ko ɗaya, bi ainin wa suratin, annabi da gangan jikinsa mai albarka ya tafi har can Mi'rajin, kuma da idanunsa masu albarka guda biyu ya ga Allah. Ba magana mafarki a ciki, ajiye maganan mafarki, a'a, bi ainin wa suratin. Shehu sai ya ce wa kullu siwa haza, duk magana da ba wannan ba, wara a wara'i, ka jefa ta bayan baya kawai, annabi ya ga Allah. To haka irin wannan makamin da ya ga Allah ya dawo, Ai shi yasa shi can Annabi Musa da ya ga, da aka ce yana so ya ga Allah, Allah ce lan tarani ba, Allah ce walakin unzur ila jabali ba, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Tajallin haske aka yi a jikin dutse das aka daura, falamma tajalli rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan, dutsen ya nike, yayi baki, ya faffashe, wa karra Musa sa'iqa. Annabi Musa sai da ya faɗi ya suma. Suma yayi. Dan haske ne das na jikin al'arshi bai wuce kan allura ba aka ɗaura, da ya ga hasken ya faɗi ya suma. Akwai malaman da suka ce inda dutsen bai fashe ba ma, Annabi Musa ne zai farfashe saboda ruhinsa ba zai iya ɗauka. Wa karra Musa sa'iqa. To yanzu shi mai gida ya ji ya ga Allah. Shi Annabi Musa ba karra Musa sa'iqa ba. To shi annabi da ya je ga Allah, sai Allah ya tsarkake idanun, sai ya ce kai, ma zagal basaru wa ma daga. Idanun da suka ga annabin ko gizo ba, maganar raurawa ba, maganar gizo ba, maganar ya zan yi ba, maganar wayyo Allah, a'a, ma zagal basar wa ma daga. Har Allah yake tambayar masu musu akai, Allah ya ce afa tumarunahu ala ma yara, ni da annabin na kuke musu akan abin da ya gani? Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kai ku kiyaye, billahi allazi, sai da Allah ya rantsa ya ce Annabi Muhammadu ra'a min ayati rabbihil kubra, daga ayoyin Ubangiji nasa manya manyan ya gani, ba wai ƙananan ba. To ka duba in irin wannan makamin da Allah ya ba annabi, ka duba. To haka Allah ya ɗauko annabin sai ba shi irin wannan matsayi. Kiyamar kanta, duk wani abu da ka sani na hayaniyar kiyama a gaban shi za a yi. Ai shi yasa Imam Malik, Imam Darul Hijra radiyallahu anhu, musamman a ƙarshe ƙarshen littafin su na Muwaɗɗa, ya kaya ce wannan kitab ne na asma'un nabi. Ya ce wannan littafi ne kawai na shirya na asma'un nabi, sunayen annabi. Sai ka hadisi daga malaminsa Ibnu Shihab, ya ce annabin da kansa yake cewa li kamsatu asma, ina da sunaye guda biyar, in ji annabi. Sai ya ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-mahi allazi yamhu Allahu al-kufra bi wa ana al-hashiru allazi yuhsharu an-nasu ala qadamayya. Na biyar sai ce wa ana al-aqib. Ana Muhammadun wa ana Ahmadu. In aka ce Muhammadun shayabo, Muhammadun shayabo, duk abin da za a yaba, duk wani abu da za a yaba a duniya, ba mai shan yabo, ba mai shan kira irin Muhammadu. Masu kiyasi a zamanance sai suka ce ba wanda ake yawan kiran sunan shi kaf duniya. Ni kuma na ƙara musu ne ce har lahira.
Wane mutum haka?
Ba wanda ake yawan kiran sunansa irin Muhammadu, haka suka ce. Sai suka ce a cikin sakan ɗaya, sakan ƙiftawar ido ɗaya, ana kiran sunan so miliyan. Wannan a tunani irin nasu ba. A sakan ɗaya ana kiran sunan Muhammadu so miliyan. Wannan a ɗan cikin wani ɗan tsurku haka suka yi wannan hasashen. To yayin ka karaɗe duniyar, ya kake gani? In ka dawo mala'il a'ala, sama ta ɗaya har ta bakwai, ya kake gani? In ka dawo sufula, ƙasa har zuwa ƙasa ta bakwai, ya kake gani? Ba inda ba a san annabin ba. Annabin yake gaya wa sahabbai, ya ce akwai wata duniya ta musamman tana nan, duniya ce ta musamman, ba su taɓa saba wa Allah ba. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, 'ya'yan Adamu ne? Annabi ya ce ba su san ma an halicci Adamu ba. Ba su taɓa saba wa Allah ba, babu shaidan ne? Sai annabi ya ce musu ai ba su san ma wani abu shaidan ba su, amma kuma dole su sun san waye Annabi Muhammad. To shine ma'anar Muhammadu sha yabo. Sai ya ce ana Muhammadu, sai ya ce wa ana Ahmadu, ni ne Ahmadu. Aka ce Ahmadu, wanda ya fi kowa yaban Allah, duk wani mai wa Allah yabo yana bayan Annabi Muhammadu. Yasa ko a lahira ƙasan al'arshi in yi duka ya fara wa Allah yabo, Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, da wannan yabon Allah zai sa fushin ya zama babu.
Da za ka haɗa yaban duniya farko da ƙarshe a wannan lokacin, annabi yaban da zai sai ya fi wannan yaban da aka yi tun da farko har ƙarshe gaba ɗaya. Sai shi yasa sai ya ce wa ana Ahmadu, sai ya ce wa ana mahi, ni ne mahi. Kamar ka tambaya annabi mahi, sai ya ce allazi muhullahu kufra bi, da ni Allah yake share kafirci gaba ɗaya. Gaya mun yanzu a duniya akwai inda musulunci bai je ba? Ba inda musulunci bai je ba, da annabi yake share kafircin gurin. Sannan sai ya ce wa anal hashiru, ni ne hashiru, yuhsharun nasu ala qadamayya. Kiyamar gaba ɗayanta annabi ya ce a gabana za a yi, akan diga digina za a gama komai, duk komai Allah ya da ya danka mar. Lahira fa ba za a yi abin ba sai ta hannun annabi. Jibrilu, tambaya mana Allah mana ya za a yi, sai ya ce na isan tambaya Allah. Mika'ilu ba zai ce kai ka daina kama suna na inda a lahira ne. Ina Israfilu mai busa kawai ce da Allah ku rufa mun asiri. Malakul mautu ba sai ce ba zai taba yiwuwa ba. Mika'ilu mai auna ruwa ya ce an gaya muku kiyamar auna ruwa ne? Ba wanda ya sai ya motsa, sai ya ce to a je gun Adamu mana. Ana zuwa kakan mu Adamu sai ya ce kai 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 kai, ku ruba mun asiri. Sai ya duka har ƙasa yana roƙon mutane dan Allah ku ruba mun asiri. Yau in na samu na fita kaina ma alhamdulillah. Amma sai ce ku je ga Nuhu nan kila ko zai iya. Nuhu zai ce "Ah, ku rufa mun asiri, ku wuce gurin Ibrahimu Kalilullah. Kai ne Kalilullah, badadin Allah, ka dan roki Allah ya haƙuri mana." Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ku je ga Musa Kalimullah. Ya Musa Kalimullah, ga yawa Allah ya haƙuri, kai ne mai magana da shi a duniya ma, ni na isa ba zai yiwu ba. Ku samu Isa, shine Ruhullah. Ana samu annabi Isa sai kai ku rufa mun asiri, ba zan iya ba, aiki na ba ne. Shi sai ce kun ga filin kiyaman nan ba wanda ya sai tinkari Allah sai mutum ɗaya tak. Izhabu ila Muhammadin fa innahu abdun qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akkara. Ku je ku same shi ne kaɗai zai iya. Ana zuwa, annabin yana yawatawa sai ya tari jama'a, me ke faruwa ne? Sai su ce ya Rasulallahi, ceto Allah ya fi shi ne, muna so ka yi magana da shi ceto. Sai ce ina kuka je da? An je Adamu, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, Musa, Isa, duk ba za su iya ba. Shi sai ce ana laha, ana laha, ni zan iya, kayana ne, ni zan tunkari inda Allah yake. Da ya tashi, annabi da kansa ya ce zan zo fa asta'zinu ila rabbi, zan nemi izinin a kai ni gurin ubangiji na. Idan ka zo fada, dole za ka nemi fadawa su haɗa ka da je ka fada. Kansa ko hula babu, aske tas, yana kyalli, shine zai kai ka gaban sarki, ba haka ba ne? Je ka fada ne zai kai ka gaban sarki a ajiye ka, yana kirari. To yanzu a fadar Allah ne shi annabin ya ce fa asta'zinu ila rabbi, zan nemi izinin a kai ni gurin ubangiji na. To tunaninka gurin wa zai nemi izinin kuma wa zai kai shi gurin Allah? Ai kaya ne, ifadatika ne minka ilaika. Shine bafadan Allah, shine zai nemi izinin a gurinka, a gurinsa, kuma shine zai kai kansa gurin fadar. Ya subhanallah, shine fa shi annabin shi zai nemi izinin da kansa, kuma shine zai kai kan nashi. Sai gashi a gaban Allah, sai fara zuba Allah kirari, zai faɗi ya sujuda. Sai Allah ce daga kanka ya Rasulullah, irfa ra'asa, sal tu'da, ka roƙa ko me an baka, washfa tu shaffa, ceto ne an baka, kai kake da shafa'atul kubara, shafa'atul uzama tana hannunka, an baka ya Rasulullah. Yanzu fushin nawa babu shi. Allah ya yi fushi, sai ba annabi maganin fushin. In ba annabin ne ya roƙe shi ba, ba wanda ya isa ya roƙi Allah ya yi shiru, ba zai ba, sai ba annabi kayan. To yanzu bari baka misali. A kaddara kiyamar ta rikice haka, shekara 50,000 Allah ya ƙi kula kowa, sai aka ce annabi ne kaɗai zai warware matsalar, sai aka nemi annabin aka rasa, kuma shi kaɗai da ke yake da maganin. Gabar an je ba a samu annabi ba, yamma, kudu, arewa, duk wata kusurwa an leƙa, annabi Muhammadu muke nema, an ce shi ne kaɗai zai iya magana da Allah a samu sauƙi, babu. Sai aka ce ba a gan shi ba.
Ya kuke gani?
Ina wanda bai san alfarma Annabi?
Ya kake gani da Allah, wa za a kawo yi? Babu. Shi kadai ya dai, shi kadai ba makamin. Ya bashi da ya warware shi kenan, sai Allah ya ce shi kenan, na yadda a yi kiyamar.
Kwaltilo.
Na yadda a yi kiyamar, a kawo sirati, a kawo waye, a kawo jahannama, a kawo kaza kaza, wa ji a yawma zin bi jahannam, mala'iku zo su yi sabu sabu, la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Komai ayi. Me kake so ya Rasula? Ceto. Sai ce je kana baka. Alƙawari ne da kai, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, zan baka ceto, kai ta zuba aljanna sai ka ce ya isa. Za a ɗiba tun yana duniya. Wata ran ya fashe da kuka, Allah ya ce ba na son kukan ka, me matsalar? Ya ce al'umma ta nake ji kawai. Ya ce ba komai, na baka mutum 70,000 su yi ga aljanna da farko, karin kumallo ne. 70,000 nan a kai su aljanna ba hisabi ba azaba. Annabi ya ji daɗi, sai ya ce Allah ya ce Jibril, ga yawa Annabi 70,000 nan kowane ɗaya shi ma na bashi mutum 70,000 su tafi tare. Annabi ya ji daɗi, sai Allah ya ce Jibrilu, koma ka ga yawa Annabi na, ranar kiyamar ba al'umma sai yake ji ba, ni Allah bayan na gama wannan zan sa hannun kudura da irada in ɗebo kamfata ɗaya in zuba aljanna cikin al'ummar tashi. Annabi ya ji daɗi, ya gaya sahabbai, suka yi kabbara.
Girma ya ƙare.
Abubakar sai ya ce ya Rasulallahi, ai al'ummar da yawa, ga yawa Allah ya ƙara. Allah ya ce to zan yi kamfata biyu in zuba. Aka yi kabbara, sai sahabbai suka ce zidna, ƙara mana. Allah ya ce to zan yi kamfata uku in ɗebo in zuba, in ɗebo in zuba, in ɗebo in zuba, dan Annabi ya ji daɗi kawai. Abubakar ya ce nemi ƙari, al'ummar da yawa. Sai Umar ya ce haba ya Abubakar, kamfatar Allah ɗaya zai ɗibi duk duniya ma ya zuba aljannar.
Gaske.
Allah ya faɗa haka ne da Annabi ya ji daɗi. Annabi ya ce sadakta ya Umar, kayi gaskiya ya Umar. Ka ji ba? Wani sahabi yana gefe a zaune, ya hau jazba, sai ya ce in aka yi haka kuwa a cikin wannan al'ummar aka samu ɗaya a wuta, tur da shi. Irin wannan garaɓasa a ce wani yana wuta, tur da shi. Kai, in Annabi ya nutsa ya fara ceto, wallahi azim hatta shedan Iblis sai ya daga kai a ranar, zai ce kai, ni ma yau sai na shiga aljannan nan. Tsabar rahama ta manzon Allah da ceton da ɗiba a zuban, sai an kai matakin da ba Annabi zai zauna a kawo masa kujera ta zinare, a kawo takardar haske, a kawo alƙalamin haske, sai ce a kawo fayil ɗin al'ummata. In aka ɗaura mar fayil ɗin a gabansa akan teburinsa, sai ya ringa buɗawa, in yi ga ɗan wuta ya soke, ‘yan wuta ya soke, ‘yan wuta ya soke, sai ce duk waɗanda na soke ɗin nan a mai da sunan su zama ‘yan aljanna, kuma sun zama ‘yan aljanna. Mala'ikan wuta Maliku zai taso ya zo gaban manzon Allah cikin ladabi ya ce ya Rasulullahi, duk ‘yan wutan zaka mai da su ‘yan aljanna, ni me zan samu? In zuba a wutan in ƙona ni, ita ce ibadar tawa. Duk kana mai da mutane yan aljanna, ya Rasulullah, me zan samu? Annabi sai ya daga kai ya kalle shi, sai ya masa murmushi, sai ya sunkuyi da kai ya ci gaba da soke yan wuta yana mai da su yan aljanna. In ba Annabi Muhammadu ba, wa yake da wannan makam?
Babu. Ba a yi ba, ba za a yi ba. Wannan haka yake.
Wa yake da wannan matsayi?
Babu shi ma.
Shi ya saka Shekul Islam, Sa'adatul Anam, in ya motsa sai ya ce kun ga annabin nan?
Kogi mai tafiya da ya yi.
Sai ya ce lakal ahadu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hatta hina bil qabri urfanu. Ni soyayyar hatta lokacin da za a sani a cikin kabari ma. Annabi Shehu yana magana da annabin, ya ce soyayyar tana nan ya Rasula, da gaske nake ba da wasa ba. Shi ya saka da ya je can yana kiran, sai ya ce huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Sai ce fa kulli ya mukutaru kulli ladal jadas wa kullil muhibbi fil umuri bi asriha. Shehu sai ce a gisu sari'an ya karimu, a gis a gis. Sai ce ladal qabri, ladal qabri mahama yus'alul abdu ankum faqul kadimi washfa'a lihubbika izbu is. Yace kai duniya ku yi shiru, huwal abdu haqqan, ba mai daga kai yace shine abdu, a'a, Annabi shi kaɗai ne abdu gangariya. In kana da ma Abdullahi, dan Abdullahi, jikan Abdullahi, kakan Abdullahi, shi kaɗai ne tangaran wal abdu haqqan. Aka ce Shehu, sauran ba bayin Allah bane? Sai ce wal anamu abiduhu, sauran duk bayin Annabi Muhammadu dukansu.
Mun faɗu.
Muka ce alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wal anamu abidu sai ya ce fa kulle ya Muktaru. Ya ce ya mai suna Muktaru, zamo mun. Fa kulle ya Muktaru, kulli ladal jadas, lokacin da za a fito a cikin kabari, taimaka min in ganka a tsaye a bakin kabarin. Inji Shehu Ibrahim.
Manya.
Jikin kabari na nake so in ganka.
Manya.
Da ya matsa sai ya ce ai tambayar kabarin ma ba akan ku ake yi ba. Al'abdu iza wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu wa tawalla ashabuhu hatta innahu la yasma'a qar'a ni'alihim atahu malakani fa aq'adahu fa yaqulani lahu ma taqulu fi hadha ar-rajul. Hadisin Imam al-Bukhari. Annabin za a daga a nuna maka me zaka ce akan shi a kabarin, da guduma ta wuta a hannunsu. Shi yasa Barhama sai ya ce ya Rasulullah, lokacin da aka sa ni a kabarin, mala'ikun Munkarun da Nakirun suka zo, in suka ɗaga ni, Barhama tashi, za mu tambaye ka akan Annabi Muhammadu. Abinda nake buƙata ya Rasulullahi, a lokacin ya zama kana nan ladal kabari ma yus'alul abdu ankumu, akan ku ake tambayar. Da an ce Barhama tashi amsa tambaya, fa qul kadimi, ka ce wa mala'ikun kul ku bar Barhama dan gida ne. Washfali bika izbus, washfali bika izbus. Saboda haka a yana su kallul hazla waqafu Muhammadan wa illa taruni dahar jadda bara'i. Duniya ku bar hayaniya, ku bar rudani, ku bar cewa kaza, ku bar yaya zan yi, ku bar cewa kakani kayi. Duk wani surutu da hayaniya da tsoron talauci, ƙasa ta rikice ta ƙi ta saito, waye shugaban ƙasa, waye gwamna, waye kaza, duk ku ajiye sun ji Shehu Ibrahim.
Na'am.
A yana su kallul hazla, duk hayaniyar duniya ku ajiye ta. Shehu mai zami sai ya ce waqfu Muhammadan, ku zo ku bi Annabi Muhammadu kawai. A ɗunguma bi shi, shine mafitar, shine ƙofar. Ƙofa ce guda ɗaya, in ba ta shi ka bi ba, ba za ka ɓulle ba, wahala za a yi ta sha. Waqfu Muhammadan. Shi ce wa illa tarawni dahar jadda bara'i, in ban ga an yi haka ba kuwa, to wallahi duk wani mai daga kai ya ce shi ne, da ni da shi ba ni ba shi, in ji Shehu Ibrahim. Saboda haka yan uwa, abu Annabi Muhammadu shine mafitar kawai. Saboda haka ba zan tsawaita ba.
Sai gari ya waye malam.
Yanayi na lokaci.
Ƙara mana malam.
Mun zo ne tabarrukan.
Ƙara lafiya.
Jiya ma war haka muna cikin wannan gari.
Gaskiya ne. Ƙara nisan kwana.
Gashi da safe muka koma gida, muka halarci wata jana'iza, kuma an mana wannan gayyatar. Akwai alƙawura da yawa, muka ce za mu zo mu cika wannan alƙawarin, saboda ai shi ka san nema yake. Man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u. Kowa nema yake, annabin ake nema. Duk neman ka in baka nema annabi ba kayi asara. Duk samun ka in baka samu da annabi cikin kayan ka ba kayi asara. To ya ce muna ta tunanin ne ko yan Yunusari sun samu, muka ce bari mu biyo, in mun samu mu ɗauke mu yi gashiwa da shi.
A raba ne.
Man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u. Ka san shi annabi wai in kowa in ya samu, kowa in ya samu kawai jakarsa ne. Yanzu misali in na samu fa sai in ɓoye in ce ba na so kowa ya samu. Shi haka annabi yake. Kai ma an ka samu haka, kowa ya samu, kuma kowa ya samu ji yake abun sa ne shi kadai. Shi haka annabi yake. Ai shi yasa duk masallacin ka shiga kowa ya ringa "Assalamu alaika, assalamu alaika ayyuhan nabi." Ko ka taba ji wani ya ce "Assalamu alaihi" ko "Assalamu ala nabi"? A "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Wai har da wani dan tap tap tap, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Wai kana ganin naka ne kai kaɗai a gaban kake, ga annabi a gabana. Ka kula, duk lokacin da musulmi yake cikin tahiyya, in ya zo "Assalamu alaika ayyuhan nabi", billahi allazi a masallacin ji yake kamar shi kaɗai ne. Wata hadara ce mai girman gaske. "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Amincin Allah ya tabbata ya kai wannan annabi, ya kai wannan annabi. Ka samu ja kake jikin kada kana rungumewa, shi kadai ne, amma duk masallatai ana "Assalamu alaika." Allah ya kakkasa ya ba duk mai rabo.
Ya samu samu.
To shi yasa muka biyo Yunusarin mu ji da firalihi wa huwa jaza'u. Muna tawassuli da wannan zama, Allah biya bukatun mu duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan zama, yadda muka haɗa nan, Allah ya haɗa mu a gaban annabi haka. Muna tawassuli da wannan zama, ya Ubangiji, ka arzinta mu da umara da hajji a bana.
Amin.
Kai mana arzikin ziyarar raudar manzon Allah. Muna tawassuli da wannan zama, ya Ubangiji, cikin Tukwici da kake ba masu maulidi. Allah ka mana tukwici da ganin annabi a cikin barcinmu na yau. Ya Allah, muna roƙonka ya rabbal alamin. Yadda muka tara nan, ka sa mu tashi ba zunubi ko ɗaya a tare da mu. Da sarakunan mu da ke zaune su a nan, da shehunan mu da mu almajiran su duka. Mazan mu da matan mu, ya Allah ka lamunce mana. Ya Allah ka lamunce mana, kai mana lamana. Ya Allah ka sa duk abin da muke da shi na buƙata, ko bayan mun tashi muka tuna, Allah ka biya mana ita. Albarkar Annabi Muhammad. Magabatan mu Allah gafarta musu. Mu da suka bari ya albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Marasa lafiya gida da asibiti, manya da ƙanana, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiyar. Muna roƙon Allah ta'ala, Ubangiji, buƙatar da in mun tashi za mu tuna, Allah ka biya mana ita. Kasuwannin mu, gonakin mu, Allah ka sa albarka a ciki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ومن كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allah saka malam.